Bismillahirrahmanirrahim. Fansar fatalwa, babi na 20. Shiru ta yi tare da sanya hannu ta goge jinin da yake fita ta bakinta a fakaice ba tare da Yaya Hisham ɗin ya lura ba. Sannan ta kalle shi ido cikin ido kafin ta sakar mishi wani murmushi marar fassaruwa, wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi, kafin kuma ta ci gaba da magana. Yaya Hisham, bai kamata ka yi saurin yanke hukunci a kaina ba. Domin kuwa na san ka fi kowa sanin halina da kuma abin da zan aikata da wanda ba zan aikata ba. Duk da cewar shi ɗan adam a kowane lokaci yakan iya canzawa, sannan ya rikiɗe. Amma wallahi Yaya Hisham, wallahi ƙarya suke min, ban aikata ba. Yaya Hisham, me yasa ka kasa min adalci a yanzu? A yanzu rarrashi nake buƙata ba a ƙara haɗa min wani zafin ba. Amma ba komai Yaya Hisham, kamar yacce ka buƙata zan tafi, zan bar ku insha Allah zan bar ku. Bari na har abada, zan tafi, ba zan sake waiwayar ku ba. Ba zan shiga cikin gidan nan ba kamar yadda ka buƙata, idan kuma ka ga na shiga to sai dai idan gawata za a shigar. Daga ƙarshe zan roƙi wata alfarma a wajenka wacce na san da wuya ka iya min. Amma Yaya Hisham, don Allah ba don ni ba, ba kuma don halina ba. Ka roƙar min Abba ya yafe min, na san ba lallai mu sake haɗuwa ba. Wataƙila sai dai a lahira. Sannan don Allah ka kuma sanar da shi cewar ban aikata abin da ake ikirarin na aikata ɗin ba. Wallahi sharri aka min, don Allah ku ma ku ya. Kasa ƙarasa maganar da take bakin nata ta yi sakamakon wani tari da ya ci ƙarfinta. Nan fa ta shiga yi ba ƙaƙƙautawa, inda lokaci guda kuma wasu irin gudan jinannaki suka shiga fitowa ta cikin bakin nata. A daidai wannan lokacin kuma Gwaggo Sa'adatu ta fito daga cikin gidan tare da Umar. Sakamakon muryar Amra ɗin da suka ji da kuma tarin nata da ya ƙi tsayawa. Fitowar su Gwaggo Sa'adatu ɗin ya yi daidai da tsayawar numfashin Amra cak. Take duk wata jijiyar da take harbawa a jikinta ta daina harbawa. Sai dai har a sannan gudan jinin bai daina fitowa ta bakinta ba. Da gudu Gwaggo Sa'adatu ta ƙarasa kanta tare da rungumo ta tana fashewa da wani irin matsanancin kuka. Umar take shiga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kuwa Hisham ja da baya ya fara yi tare da fara jijjiga kanshi. Yana jin kan nashi kamar zai bar jikin wuyan shi. Durƙushewa ya a wajen tare da ɗaura hannun shi a ka ya fasa wata ƙara. No Amra, don Allah ki taimaka ki tashi. Wallahi ƙarya nake miki, ba zan iya juya miki baya ba. Amra, ki taimaka ki tashi, kar ki tafi ki bar mu Amra, wallahi muna son ki kawai dai. Shi ma kasa ƙarasa maganar da yake ɗin ya yi sakamakon wani kuka da ya ci ƙarfin shi. Take kuma komai na jikin shi ya tsaya cak, sai numfashin da yake ne kaɗai zai tabbatar maka da cewar yana da rai. Umar ne kawai ya iya ƙarfin halin sunkuyawa ya ɗauki Amra ɗin tare da nufar bakin titi da ita, domin ya samu mota ya sanya ta a ciki ya kai ta asibiti, ko akwai taimakon da za a yi musu. Su ma su Gwaggo Sa'adatu da Malam Kabiru haka suka bi bayan Umar ɗin dukansu kamar wasu zararru. Da ƙyar suka iya samun mota a bakin titi, inda aka sanya Amra a ciki aka nufi asibiti da ita. Suna barin wajen motar su Nazir da mahaifiyarsu tana shigowa cikin layin. Inda ko bari ba ta yi Nazir ɗin ya gama fakin ba ta fito daga cikin motar saboda tsabar bala'in da yake cinta. Kai tsaye cikin gidan ta nufa, tun daga zauren gidan ta fara surfa ruwan bala'i. A tunaninta gidan da mutane, sai dai shirun da ta ji ba wanda ya tanka mata ne ya ba ta tabbacin cewa gidan ba kowa. Kasancewar ba ta san Hisham ba shi ya sa ba ta lura da shi ba da yake zaune a wajen da ya faɗi tun ɗazun ya kasa motsawa. Shi kuwa Malam Kabiru yana kwance a cikin ɗaki yana jin duk tijarar da mahaifiyar Anwar ɗin take yi. Sai dai kasancewar tun bayan labarin da ya riske shi game da abin da Amra ɗin ta aikata ya zamana ya koma kamar mutum-mutumi. Komai nashi ya daina aiki, sai dai a ɗaga a tayar a kwantar. Hatta wanka da alwala da duk wani abu da mai lafiya zai yi to shi sai dai a yi mishi. Idon shi ne kawai yake aiki, amma hatta magana ya daina yi. Fitsari kuwa da bayan gari ba a magana haka yake yi a jikin shi. Wannan yana daga cikin babban dalilin da ya sanya Hisham ya ƙara jin ya tsani Amra. Saboda shi a ganin shi a sanadiyyar Amra mahaifinsu ya haɗu da jinya. Lokacin da su Umar suka ƙarasa asibiti sun tarar da layi sosai. Ga shi sai ma'aikatan suka ce lallai sai sun nemo kati kafin a karɓi Amra ɗin. Da ƙyar dai wani babban likita ya ce a shiga da Amra ɗin domin shi a kallo ɗaya ma da ya mata ya fahimci cewa ta daɗe da rasuwa. Su kuwa su Umar ba su fahimci komai ba, kasancewar ba sa cikin natsuwarsu.
Wani ɗaki aka shiga da Amra ɗin inda likitan ya fara duba ta, ai kuwa hasashen shi ya tabbata. Domin kuwa duk wani bincike da ya yi a kan Amra ɗin ya yi inda ya tabbatar da cewa Amra ɗin ta riga mu gidan gaskiya. Jikin likitan gaba ɗaya a mace ya fito daga cikin ɗakin da Amra ɗin take, bayan ya sa an rufe ta da farin ƙyalle. Ganin fitowar likitan da su Gwaggo Sa'adatu suka gani ya sanya suka tare shi cikin matuƙar tashin hankali, inda suka fara tambayar shi. Likita, ya Amra ɗin take? Don Allah za mu iya shiga mu ganta? Amma dai ta farfaɗo ko? Gwaggo Sa'adatu ta jefa wa likitan waɗannan tambayoyin gaba ɗaya a lokaci guda. Jikinta in ban da rawa ba abin da yake yi, domin kuwa tun daga fitowar likitar daga cikin ɗakin da Amra ɗin take, jikinta ya bata wani abu ya samu Amra ɗin. Kallon su likitan ya yi cikin matuƙar tausayawa tare da jin nauyin sanar da su mutuwar Amra ɗin. Domin idan da ba don ya zama dole ba sanarwar, da ba abin da zai sa ya faɗa musu, duba da yadda alamu suka nuna tsananin shaƙuwar da ke tsakanin ahalin. Haka dai ya daure ya dube su sannan ya ce, Hajiya ku yi haƙuri, kun san cewar damar rai baƙon duniya ne, kuma dukanmu ba wanda ya zo duniya domin ya yi gadinta, yadda muka zo haka za mu bar ta. Rayuwa ƙarya ce, mutuwa kuma gaskiya ce. Ka ga likita, ka tafi kai tsaye zuwa inda kake son tafiya ka faɗa mana ya marar lafiyarmu take. Kunnuwanmu sun gaji da jin wannan dogon sharhin da kake mana. Umar ya tari numfashin likitan cikin matsanancin faɗuwar gaba. Ku yi haƙuri, Allah ya yi wa marar lafiyarku rasuwa, domin kuwa zuwanku da ita asibitin ma tuni ta daɗe da rasuwa. Sakamakon bugawar da zuciyarta ta yi, don haka ku. Ai bai ƙarasa maganar da yake ɗin ba suka ga Gwaggo Sa'adatu ta faɗi rigijib a ƙasa. Shi kuwa Umar wata irin shaƙa ya kai wa likitan tare da gwara kanshi da jikin gini. Sannan ya fara magana, ko lura da halin da Gwaggo Sa'adatu ɗin take ciki bai yi ba. Na rantse da Allah ƙarya kake da za ka wani zo ka tare mu kana sanar da mu cewar ƙanwata ta rasu. Sai dai idan kai ne ka kashe ta, wallahi ba ka isa ba. Yadda ka kashe min 'yar uwa kai ma sai na kashe ka. Da gudu sauran ma'aikatan asibitin suka nufo kan Umar inda da ƙyar suka ɓamɓare hannun Umar ɗin daga jikin wuyan likitan. Sakamakon shaƙar da ya mishi ɗin ba ta wasa ba ce. Har sai da idanun likitan ya fara fitowa waje. Ana ƙwace likitan daga hannun Umar ɗin ya juya da gudu ya nufi kan Gwaggo Sa'adatu yana kiran sunanta. Tare da zubewa a kanta ya ɗago ta sannan ya rungume ta tsam a ƙirjin shi. Tare da sakin wani irin kuka wanda kaf mutanen wajen sai da suka ji tausayin Umar ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Shi kenan rayuwar kenan, Amra ta rasu ta bar wa su Azra duniyar, sai mu gani ko su za su zauna su yi gadin duniyar ne? Oho masu. A can gidan su Amra kuwa waje mahaifiyar Anwar ta nema ta zauna, a cewarta ba za ta bar gidan ba har sai ta jira ta ga dawowar 'yan gidan. Don yau sai Amra ta gwammace kiɗa da karatu. Ta ɗauki tsawon lokaci a zaune a cikin gidan domin kuwa sai da ta shafe fiye da awa a zaune a tsakar gidan. Ba Amra ba labarin wani nata. Nazir kuwa yana cikin mota yana zaune yana ganin ikon Allah, yana kuma jiran ya ga sai yaushe mahaifiyar tasu za ta fito daga cikin gidan. Gajiya ya yi da zama, ganin shirin ya yi yawa ya sanya shi ya fara tunanin ko ba lafiya ba. Fitowa ya yi daga cikin motar, sannan ya nufi hanyar shiga cikin gidan su Amra ɗin. Dab da zai shiga cikin gidan ya ji tsayuwar adaidaita sahu a bayan shi. Juyawa ya yi sannan ya dubi bayan nashi don ganin su waye a motar. Daram ya ji gaban shi ya buga, sakamakon tozali da ya yi da yayun Amra Umar da Usman sun fito daga cikin motar. Kallo ɗaya za ka musu ka fahimci cewa ba sa cikin natsuwarsu. Ga idanuwansu da suka kaɗa suka yi jawur kamar garwashin wuta. Alamun dai sun sha kuka. Bayan sun gama fitowa daga cikin motar ne suka zagaya da direba ɗin motar da ya kawo su, suka buɗe but ɗin motar, inda suka fito da gawar Amra, wacce take nannaɗe a cikin wani farin ƙyalle, wanda kallo ɗaya za ka yi ka gane cewar likkafani ne. Gaba ɗaya jikin Amra ɗin a nannaɗe yake a cikin likkafani ɗin. Sai fuskar ta ce kawai a waje, wacce ta ƙara kyau, ga wani sheƙi da goshinta yake yi, kamar ka ce Amra ta amsa. Ba za ka taɓa mata kallo ɗaya ka ce matacciya ba ce ba, idan har ba faɗa maka aka yi ba. Tun da aka fito da Amra daga cikin motar, jikin Nazir ya yi sanyi, domin kuwa ya tabbatar da cewa ba lafiya ba. Shi kuwa ya Hisham da yake zaune tun ɗazu kamar mutum-mutumi, ji ya yi yana son ya miƙe tsaye amma abin ya gagara. Domin kuwa ji ya yi kamar an sanya igiya an ɗaure mishi duk wata jijiyar gudanar da aiki ta jikin shi.
Wata irin zufa ce ta shiga kwaranyowa ta duk wani sashi na jikin shi, ga shi dai a haka a zahiri rayayye ne, amma kuma fa a baɗini Hisham ya daɗe da mutuwa. Gwaggo Sa'adatu ce ta fito daga ɗayan ɓangaren na cikin motar. Usman ne ya yi saurin zagayowa ya riƙe ta, ganin tana shirin faɗuwa sakamakon wani jiri da yake son kwasar ta. Inda shi kuma Umar suka nufi cikin gidan da gawar Amra ɗin a hannunsu shi da direban da ya kawo su ɗin, da kuma wani mutum da ban san ko waye ba. Daga Umar har Usman ba wanda ya lura da Yaya Hisham ɗin da kuma halin da yake ciki ɗin. Ba lallai wani ya je ya kai mishi ɗauki. Ta gaban Nazir aka zo wucewa da Amra aka shiga cikin gidan da ita, da mugun sauri Nazir ya bi bayansu. A zauren gidan suka ci karo da mahaifiyar Anwar da take shirin fitowa sakamakon ƙarar motar da ta ji. Yauwa daman yau na ce ko kwana zan yi a cikin gidan nan sai. Maganar tata ce ta katse sakamakon ganin Amra da ta yi a cikin likkafani, ga kuma su Umar ɗin da fuskokinsu gaba ɗaya ba walwala. Wani matsanancin bugawa ƙirjinta ya yi a lokaci guda kuma ta kai dubanta kan Nazir da ya shigo cikin gidan a yanzu, ya biyo bayan su Amra ɗin. Da sauri kuma ta ƙara kai dubanta kan gawar Amra da kuma mutanen da suka shigo da ita ɗin a lokaci guda. Kuma ta ƙara kai dubanta kan Gwaggo Sa'adatu da Usman, wadda kallo ɗaya za ka mata ka fahimci yacce ta ci kuka har ta gode Allah. Ba wanda ya kula ta, ba kuma wanda ya tanka mata, aka wuce da Amra ɗin ciki. Gani ta yi Nazir ma yana ƙoƙarin wuce ta ba tare da ya tanka mata ba. Kai Nazir, me yake faruwa ne? Me idanuwana suke gane min? Ko dai gizo suke min ne? Mahaifiyar Anwar ɗin ta faɗa tana janyo hannun rigar Nazir ɗin tare da zaro ido waje. Ɗaga mata kafaɗa Nazir ɗin ya yi alamar shi ma bai sani ba, domin ko a lokacin da za a tsaga jikin Nazir ɗin, to tabbas ba za a tarar da jini ba, saboda irin tsananin tsoro da kuma tashin hankalin da yake ciki. Cikin gidan ya shiga, inda ita ma mahaifiyar Anwar ɗin ta bi bayan shi. A ranta tana addu'ar Allah ya sa ba gawar Amra ba ce ba wannan. Yanzu abin da za a yi Usman, za mu je a sanar da masallaci mutuwar Amra ɗin, sannan a yi sanarwar jana'izar ta nan da zuwa ƙarfe 4. Sai a sallace ta a kai ta makwancinta ko? Wannan direban motar da ya kawo su Usman ɗin ya faɗa, wanda har zuwa yanzu ban san waye shi ba. Ban kuma san alaƙar da take tsakaninsu da su Usman ɗin ba, sai dai ga dukkan alamu akwai alaƙa a tsakaninsu. Ganin yadda ya shige musu gaba tun daga asibiti aka ba da gawar Amra ɗin. Har taimaka musu da ya yi a lokacin da Gwaggo Sa'adatu ta suma aka samu ta farfaɗo. Sannan kuma shi ya je ya ɗauko Usman tare da sanar da shi mutuwar Amra ɗin har ya kawo shi asibitin. Suka ɗauko su Umar da Amra ɗin wacce take gawa a yanzu. Kai kawai Usman ɗin ya iya ɗaga mishi sannan ya juya ya bi bayan shi. Tabbas, zuwa wannan lokacin ya kamata a ce mahaifiyar Anwar ta fahimci abin da yake faruwa ɗin. Amma saboda tsananin ruɗewa da ta yi ta kasa gane komai, sai ma wajen Umar da ta nufa da kuma Gwaggo Sa'adatu. Ta shiga tambayar su. Don Allah ina buƙatar ƙarin bayani, don Allah mai yake faruwa ne a gidan nan? Sa'adatu, wai mai ya samu Amra ɗin? Na ji ana wani zance da har yanzu na kasa gane inda ya dosa. Umar ne ya samu damar da kuma ƙoƙarin buɗe baki ya fara magana. Amra ta riga mu gidan gaskiya, Amra ta tafi ta bar mu a cikin duniya cike da kewarta. Amra ta tafi ta bar duniya a daidai lokacin da muka fi buƙatar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas da ana ƙaryata mutuwa a yau da sai na ƙaryata mutuwar tilon ƙanwata wacce nake matuƙar so nake kuma jin ta har a ƙasan zuciyata. Ban san yadda zan kwatanta muku irin ciwon da nake ji a ƙasan zuciyata ba. Ban san ya. Kukan da ya taso mishi ne ya hana shi ƙarasa maganar da yake ɗin inda ya shiga raira shi kamar wani ƙaramin yaro. Wani kuka Gwaggo Sa'adatu ɗin ita ma ta fashe da shi mai bala'in cin rai. Har shiɗewa take yi sannan ta fara magana. Amra mai yasa, Amra me yasa? Amra kin san ko da kowa zai guje ki ni ba zan taɓa guje miki ba. Amra tun ranar da na samu labarin abin da aka ce kin aikata Amra na ƙaryata saboda na san wallahi 'yata Amra mai cikakkiyar kunya ba za ta taɓa aikata abin da aka ce ba. Kullum idan na yi sallah goshina ba ya taɓa ɗagowa daga sujjada face na kai ƙarar duk waɗanda suka aikata miki wannan aika-aikar wajen mai kowa mai komai kuma mai duka. Kullum cikin addu'ar Allah ya tona musu asiri nake Amra. Amma kin tafi kin bar ni cike da kewarki Amra. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.